Har yau duk wa'azozin gada ake sun kasa gane tauhidi. Kuma wa'annan malaman wallahi sun sani suna son su kare ɗariƙar da suke bi ne. Ta ina ranmu da ɗariƙa? Ka ce ka yi fama da abinka. Ni tuntuna faɗa muku ɗariƙar Tijjaniya da ma duk wata ɗariƙa wani addini ne mai zaman kansa. Kar ma ka ce musulunci ne, ka je ka yi abinka. Don in don magana ka ce to ai shi an sun koyar da abin da sun ai hailala ce da istighfari da wane da wane su ɗariƙa. To kai ka zo da hailala ko annabi zo da ita? Kai ka zo da istighfarin ko annabi? Ya lil ajab. In annabi ya zo da shi yaya aka yi zama na wani? Idan wannan hanya musulunci ya aka yi zama ta Tijjani? Abinda kuma muke gaya muku kenan. Kawai wata hanya ce kai abika, amma kar ka zo kuma kana alakanta abin da ba shi ba. Yanzu wai ɗazu ɗazu nake sauraron wani cikin shauran sai yake cewa su da su Allah ke shawara. Shi me yasa ba a mai hukunci ba? Ku kamo shi ku mai hukunci. Yanzu Idris ana nan wai za a wallahi ba ku san waye Idris ba, ba ku san shi ba. Kuma Allah ya sa a yi zaman, muna fatan a yi zaman. Za ku gane waye ku. Wallahi sai kun gane ba ku da wayo. Ba ku san Idris ba wallahi. Wai akan wannan kalma wai za a zauna da shi, shi ma a mai hukunci irin da aka Aljabbaru dalili gare shi. Wannan da ke da ayoyi da hadisan manzon Allah. Kai tambaya guda za a yi maka, kawo inda annabi ya ce in a nemi taimako ne in an faɗi ko masifa ta zo. Kawo wuri guda, duk duniya hadisi ka kawo. Ko ba shi kenan ba? Kawo inda annabi ya ce ana neman taimako daga gare shi. Amma yanzu dan uwana kake kana banda kuɗi cewa ne taimaka min abinda zaka iya ne. Amma istigasa, ku fahimci magana istigasa, masifa ta same ka ka kira wani, ko duk annabawan da ka kira kayi shirka, dan ba mahallin su ba ne, haƙƙi ne na Allah. Ba wanda ya sai tsamar da kai in ba Allah ba. Ba wanda ya isa. Annabi Ibrahim da aka jefa shi wuta, me ya faɗa? Me ya faɗa? Ƙarshe ma in ka karanta kissar ma cewa aka yi Allah ya turo mala'ika cewa in yana so ya taimake shi, Allah ya ce in Annabi Ibrahim aka ce ya ce in taimako da gare ka ne bana so, na Allah na Allah nake so. Ko ba haka aka faɗa ba? Amma da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, wane ne ya cece shi? Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ko ba haka Allah ya ce ba? La, Allah ya ce mu muka ce wuta ke zama sanyayya da sanyin ma da na aminci ga Annabi Ibrahim. Wane ne ya sa wuta ta yi sanyi ga Annabi Ibrahim ba ta kona shi ba? Ba Allah ba? Kai, duk annabawa in sun tashi ga Allah suke komawa, ba a koma ga kowa in ba ga Allah ba. Da haka ku gane haƙƙin Allah daban, haƙƙin annabawa su isar da saƙo gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su. Da haka annabi da kansa ya ce fa izasta anta fasta in billah, idan za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Ya ce annabi taimako a wajen shi. Ka faɗa wuta sai ka kira annabi, ka faɗa ruwa sai ka kira annabi, ka yi tuntube sai ka kira annabi. To da aka ce muku masu shewa Shehu da Bello in sun tuntube ba cikin masifa suke ba? Tunda ake tuntube a kira Shehu da Bello, Shehu da Bello sun yi agaji. Ta ya za a yi Shehu da Bello ya agaje ka? Ko da dan Shehu Usman da Dan Hodo da kanansa Abdullahi, ko da suna raye suna Sokoto, a cikin Sokoto ka yi tuntube za su cece ka? Ya za su cece ka? Ha aka wata kissar banza wai Shehu ana karatu da hi da mutane, wai sai aka ga Shehu ya tashi ya tsallaka ya fita, sai ya dawo rigarsa ta jike yana matsa da ruwa. Aka ce ya aka alga ta malam kafa ta rigarka ta jike? Yace a'a, wani ne ya fada ruwa yayi nemi agaji muka agaje shi. Ƙarya kuke wa Shehu Dan Fodiyo, ƙarya kuke, makaryatan banza, makaryatan yohi, ƙarya kuke yi. Ba inda Shehu ya je. Shehu baya iya tashi ceci wani a kogin Maliya. Kai ka san Maliya kuwa? Yaushe mutane za su ruɗe? Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan haka ya hana a kururuta shi, shi kanshi yace la tatsaruni.